Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na uku. Jijjiga ta tai cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Wani irin mugun nishi ta ji Nafisat ta yi wanda ya matuƙar bata tsoro. Sai kawai ta ji abu a gabanta. Baya ta yi a tsorace, jikinta na makyarkyata. Zuciyarta na bugawa kamar za ta bar ƙirjinta. Cikin ƙarfin hali Nafisat da numfashinta ke ƙoƙarin barin ƙirjinta, ta kamo hannunta, ta saka mata wani zobe tare da damƙe hannunta cikin azababbiyar murya da ba ta fita ta ce, "Don Allah, me na haifa?" Cike da tsoro, jiki na kirma ta matso, ta kai hannu na rawa ta taɓo. Muryarta na rawa ta ce, "Namiji ne." Wani irin wahalallen nishi Nafisa ta saki tare da sake damƙe hannun Annano. Murya a karye ta ce, "Don Allah, ga amana nan Allah ya baki, saboda zuwanki nan ya nuna kina cikin wannan ƙaddarar kema. Ni ce na haife shi, amma ke ce zaki zama uwarsa, saboda wannan ita ce ƙaddarar mu." Cikin tsananin kuka da tsoro, muryarta a shaƙi Annano ta ce, "Don Allah ki daina magana, kina bani tsoro." Wasu hawaye ne suka gangaro gefen idanun Nafisat. Murya a karye ta ce, "Na baki shi halak malak, matuƙar zaki iya riƙe shi. Saboda ko ya koma gidan mahaifinsa, kashe shi za a yi kamar yadda aka kashe ni, haka ma za a kashe mahaifinsa." Sunan mahaifinsa Abdulshakur, amma ana kiransa da Sahib AB. Bata ƙarasa ba jini ya ɓalle mata daga mahaifarta, ba ƙaƙƙautawa. Kuka Annano ta saki mai ƙarfi lokacin da ta ga numfashinta ya fita. Ko bata san komai ba akan mutuwa, ta tabbatar da mutuwa ce ta yi, amma ƙwaƙwalwarta ta kasa yarda da hakan. Jiki na rawa ta fara jijjiga ta da ƙarfi cikin kuka mai tsanani. Ta ce, "Me yasa zaki mutu ki bar min ɗanki? Alhalin ban san yadda zan yi da shi ba. Me yasa ƙaddara ta rabo ni da abokanaina na taho nan na tare da wannan mummunar ƙaddara?" Kuka take yi sosai, jikinta ba inda baya rawa. Cikin sanyin jiki ta kai hannunta da ke matuƙar rawa ta ɗauki yaron, sai kawai ta fashe da wani irin sabon kuka saboda tsananin tausayin kanta da nasa da ya shige ta. Don ko kuka bai yi ba, bare wani motsi, saboda azabar da ya sha kafin a haife shi. Ta san kuma ba lallai ba ne su ma su samu tsira da ransu daga hannun 'yan daban nan. Hijabinta ta zare tare da nannaɗe shi a ciki. Ta kai shi zuwa ƙirjinta ta rungume shi a hankali. Nan take ta ji tsananin ƙaunarsa na shiga jininta. Cikin kuka ta ce, "Ban san dalilin da Allah ya sa ya kawo ni cikin rayuwarka ba. Wannan ƙaddara ta ce kamar yadda mahaifiyarka ta faɗa. Na rungumi wannan ƙaddarar da hannu biyu. Na yi alƙawarin riƙe ka tamkar ɗan da zan haifa. Na yi alƙawarin zama jajirtacciyar uwa da ba zan bari a kira ka da gurɓataccen suna ba, matuƙar ina raye. Kuma na yi alƙawarin jure ko me zai biyo baya." Kukanta ne ya fara ƙara sauti, ta yi saurin cusa kanta cikin ƙafafunta saboda kar su jiyo ta. Kuka take yi sosai har jikinta na karkarwa saboda rashin sanin takamaiman abin yi, don kuwa bata san ya za ta yi ta fuskanci gagarumin murɗaɗɗen lamarin da ke gabanta ba. Miƙewa ta yi da ƙyar rungume da jaririn, sai a lokacin ta ji mabiyarsa ma ba a yanke ba. Ta saka hannunta da ke rawa ta lalubo wani dutse mai tsini, ta rintse idanunta ta yanke. Zuciyarta na tsinkewa saboda bata san takamaimai adadin da ake yankewa ba. Gyara shi ta yi ta sake shigar da shi jikinta, ta kankame shi. Ta fara lalaban hanyar barin gurin cikin tsananin kuka tana waiwayen gawan Nafisa. Duk inda ta samu caɓa ƙafarta kawai take yi cikin tashin hankali da fargaba. Ko waiwaye ba ta yi ba har sai da daga ta yi nisa da gurin. Ta ɗan waiwayo, hawaye cike da idanunta suka gangaro. Ta rintsa idanunta cikin wani irin nauyin zuciya kafin ta juya ta ci gaba da tafiya, don lokacin gab ake da kiran sallar asuba. Tsayawa yayi tare da zuba wa gawar idanu cikin tsananin takaici da baƙin cikin mutuwar tata, ba tare da sun samu yadda suke so ba. Gashi dukkan alamu sun nuna abin da ta haifa yana raye, saboda baya gurin, an tafi da shi. Ya ja ƙaramin tsaki, zuciyarsa na tafasa, ji yake kamar ya rufe gawan da duka. Cikin takaici ya kalli wanda ke kusa da shi, ya ce, "G9, kira Mam Asi." Waya ya fiddo cikin wandonsa ya danna kiran lambarta, duk da tsakiyar dare ne, sai gashi ta ɗaga. Don kuwa ko gigin gifta fuskarta bacci bai yi ba, bare kuma idanunta da ke tsaye kyam da tsananin baƙin ciki da ɓacin rai. Cikin nuna zallar takaicinsa ya ce, "Matar Sahib ta sheƙa lahira." Wani ƙaton abu ne mai kama da dutse ya danna maƙoshinta. Ta ce, "Cikin jikinta fa?" Kallon gawar da ke gabansa yana yamutsa fuska, ya ce, "Ta haife shi ba rai. Saboda tun yana ciki na harbe shi." Sai lokacin ta ji abin da ya tokare mata numfashi ya faɗa, ta ɗan saki murya ta ce, "Good job. Bullet, yanzu ku ɗauko gawar ku jefa a ƙofar gidan nan. Sai ku gudu. Gawar abin da ta haifa kuma ku samu jeji ku wullar da shege." Bullet na kashe wayar ya kalli yaransa ya ce, "Matuƙar Mam Asi ta san mun bari abin da aka haifa ya tsira, to za mu samu matsala. Da ita take biyan mu yadda muke so a aiki.
Don haka har abada kar wanda ya san abin da aka haifa yana raye. Wucewa gaba yayi tare da cewa su biyo shi da gawar. Gudun tashin hankali suka dinga shararawa har suka shiga cikin garin. Direct unguwar suka nufa, daidai gate suka tsaya tare da ajiye gawar a ƙofar gidan suka koma mota. Jinan da ya sanya niqab da dogon hijabi ya kwankwasa katon gate ɗin gidan. Mai gadi da ke zaune ya rabka uban tagumi. Yana tsoro da fargaba haɗuwarsa da Sahib a kan ɓatar matarsa. Ya zaburo da sauri ya buɗe gate ɗin gidan cike da fargaba. Saura ƙiris ya tuntuɓe da gawar, ya yi saurin ja da baya, ya zube jiki na rawa. Daidai nan Jena ya shige mota da gudu suka bar gurin. Hannu biyu mai gadi ya ɗora a kai yana salati da baya kaiwa ƙarshensa. Jikinsa ba inda baya rawa. Miƙewa ya kwasa da gudu cikin gidan. Bai tsaya komai ba, ya hau bubbuga ƙofar gidan hankali a tashe. Abba da ke ƙoƙarin fitowa sallah asuba ya saurin ƙarasowa ya buɗe ƙofar cikin fargaba. Yana ganin Jabiru mai gadi ya fito a rikice yana cewa, "Jabir, lafiya ku?" Gate ya nuna masa cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Matar Oga Sahib ce, ga ta can wata mata ta kawo ta, ta gudu." Ai Abba bai jira sauran bayani ba ya nufi gate ɗin. Daidai nan Kamal ya fito da sauri yana tambayar Abba abin da ke faruwa cikin damuwa. Murmushin gefen baki Mamati ta saki, tana tsaye a bakin windon ɗakinta na bedroom. No bad bullet, saboda dabarar su ba laifi ta yi. Domin yanzu babu mai tunanin maza ne suka yi aikin nan. Za a yi ta bincike ne akan mace ce ta kashe ta. I will make sure. Ni kuma zan yi ta lalata tunaninsa wajen bincike. Stupid bastard. Juyawa ta yi ta bar bakin windon tare da faɗawa toilet. Ta fiddo spray na pepper ta fesa idanunta. Duk da irin tsananin azabar take ji kamar za ta shiɗe, amma taurin rai da ƙarfin baƙar zuciya ya hana ta dainawa. Cikin kankanin lokaci idanuwanta suka yi wani irin kumbura, suka yi jajir. Banda tsiyaye hawayen azaba ba abin da suke yi. Da ƙyar ta iya alwala ta fito, har ta yi sallah ta gama idanuwanta ba su daina tsiyayar hawaye ba. Ko da ta idar da sallah jiki a sanye ta sauko falo cikin hijabi. A nan ta tarar da Abba da Kamal a tsatsaye sun saka gawar a gaba, jikinsu duk a mace. Ga Jabiru a gefe sai sumbatu yake saboda Nafisa mutuniyarsa ce sosai. Gwaggo Hindu mai taya Nafisa kwana, tuni ta zube a ƙasa banda kuka ba abin da take yi. Haka ma Fatima da Debora masu aikin gidan su ma hawaye kawai suke yi, don kuwa suna tsananin ƙaunarta da ita ce kawai mai mutunta su a gidan. Ja baya Mam Asi ta yi cikin tsananin tashin hankali tare da sakin siririn kuka tana kiran sunayen Allah. Ya kura da ta fito daga bedroom ɗinta ta yi saurin tare ta cikin damuwa ita ma. Waya Abba ya fitar tare da barin falon. Ya fara kiran uwayenta ya sanar musu kafin ya kira Saif, amma sam wayarsa ba ta shiga. Nan da nan ya kira duk wani ‘yan uwa da jama'arsa ya sanar da su rasuwar. Sahib, ƙarfe 9:30 na safe ta yi musu a airport ɗin. Ƙarfe 10 jirgin su zai tashi. Sauran 30 minute ɗin ji yake kamar ba sa tafiya. Wayarsa da ke kashe tun jiya ya fiddo tare da kunnawa. Kamar kuwa jira ake, sai ga kiran Kamal ya shigo wayar. Kallo ɗaya yi wa screen ɗin ya mayar da wayar saboda ba da shi yake buƙatar waya ba yanzu. Yana kallo sai da Kamal ya yi masa kira bakwai kafin ya daina kiran. Nemo nambar abbansa ya yi, ya kira. Sai ya ji shi line busy, kawai sai ya kashe wayar tare da miƙewa riƙe da black jacket ɗinsa, da iPad ɗinsa, da wayarsa da kuma passport ɗinsa. Tare kuma da ticket ɗinsa. Zayan na gefensa shi ma waya yake yi tun da suka zo. Sai time ɗin ya kashe wayar yana saka wayar a aljihu tare da gyara zaman jacket ɗinsa shi ma mai zanen sojoji. Tun da suka shiga jirgin ya kwantar da kansa tare da rufe idanunsa. Zayan da tun da a airport Abba ya kira sa ya sanar da shi rasuwar, jikinsa ya sanyi. Sosai rasuwar ta daki zuciyarsa don kuwa ya san tabbas amininsa ya rashi babba, don har abada ba zai taɓa samun wacce za ta so shi da ƙaunace shi kamar Nafisat ba. Don kuwa ta so shi ta ƙaunace shi a yadda yake rayuwarsa babu farin ciki ko kaɗan. Ya ta ƙoƙarin sanar da shi sai ya fasa. Saboda bai ma san ta yadda zai fara sanar da shi rasuwar ba, musamman da suka fara ganin haske ya fara shigowa duhun rayuwarsa ta sanadin Nafisa da cikinta. Amma gashi lokaci guda Allah ya karɓi baiwarsa. Ko da jirgin su ya sauka suka fito, mota biyu ce ta zo ɗaukar su. Ɗayar motar sojoji ne a ciki, sai ɗayar direba ne kawai, kuma shi ma soldier ne. Dukkaninsu cikin uniform ɗinsu. Suna ganin su suka yi saurin sunkuyar da kawunansu cikin girmamawa suka ce, "Welcome sir." Da kai ya amsa musu tare da shigewa mota, nan take suka bar airport ɗin a guje. Duk da dama da wuya ka ga soja ba da gudu ba. Jabir mai gadi da ke zaune a bakin gate daga waje, tare da wasu daga cikin masu gadin kusa da su da suka zo musu gaisuwa. Yana hango wutar motocinsu duk da rana ne, Amma ya san motocin soldier ɗin Oga Sahib kullum a kunne suke ko da rana ne. Ya miƙe da sauri ya ciki ya buɗe gate ɗin, gabansa yana tsananta faɗuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.